Yawwa, abin da nake so. Na ɗaya, idan mace tana da abun yi, kai kanka gidanka ma ba zai yi lalace wanda a ce mace tana zaune kawai sai ka kawo mata ba. Duba da wata rana baka gidan, tana tare da 'ya'yanta, idan buƙata ya tashi za ta biya wa 'ya'yanta, ta saya, ta siya wa 'ya'yanta su yi amfani da shi ba tare da ka sani ba.
Kallo da sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da shigowa cikin wannan shiri na Mazan ko Mata. Maudu'inmu na wannan lokaci za mu yi dubi ne kan alfanun sana'ar mata, ko me ke ba da gudunmuwa ko kuma saɓanin haka tsakanin su da ma'aurata ko kuma iyalai a cikin gida. To za mu je mu tattauna da abokiyar aiki Aishatu Sale. Aka da shigowa. Masu sauraro, kamar yadda muka gaya muku, cikin wannan maudu'i za mu yi dubi kai tsaye domin ganin abubuwan da ke iya kawo ci gaba ko kuma na bayan koma bayansa. A wannan lokaci kuwa cikin shirin Ni a Nawa na ɓangaren mu maza, inda za mu yi dubi akan yadda abin da yake faruwa din, mata ba sa ba wa maza gudunmuwa a lokacin da suka samu wata dama ko kuma madogara na aiki ko kuma sana'a a inda suke samun wani abu. Wanda kuma mu maza mu muke ba su gudunmuwa, kuma mu nemo mu ba su jari, mu biya musu kuɗin makaranta, mu ba su jarin kasuwanci, duk abubuwan da ya kamata aka tanadar da shi za a bai wa mace, kuma za ta samu dama, za ta zama wata wacce ake ganin cewar ita ma ta tsaya da kafanta. Amma sai daga bisani, Malama Aishatu, mata ba sa mana adalci mu maza, sai ya zama cewar mun taimaka musu sun kai wani mataki, sun kai wani mizali wanda za a ce yau matar wane ta zama hajiya, amma kuma sai ya zama cewar ba ta ba da gudunmuwa. Sai ga sai ta baka aro ko ta baka rance ko wani abu da yake, sai ta zama to ana ce mata hajiya, kai kuma kana zaune a ƙofar gida. Wannan abubuwa mu gaskiya maza ba mata ba kwa mana adalci. A duk wannan abubuwa da yake faruwa, rashin adalci ya fi yawa tsakaninmu da ku a lokacin da kuka samu wadata.
To Malam Manu, a nan ina da ja. Jan da nake da shi shine babu yadda za a yi mace tana da kuɗi, tana da sana'a, tana samu, a ce ta mai da mijinta ko kuma ta zama mijin haji, ta zama matan mijin hajiya kenan kuke kira ko? Duba ga idan bai fito mata da wani hali ba, babu yadda za a yi ta ɓoye mishi samunta. Kaga fa za ta nuna masa tana da shi, shi kuma kuɗinsa sai ya ɓoye. Sai zama na kuɗinsa na bawa 'yan mata ne, ko kuma kuɗinsa na tarawa ne ya je shi ya yi wani abu da shi. Ka san mata da kishi. Tana ƙoƙari tana tallafa maka, kai kuma kana tara 'yan kwabbenka, an jima kaɗai da ta ji ka ce za ka yi wa aure. To yana ɗaya daga cikin abin da mata ya sa za ta ɓoye nata ta ce mu ci naka.
To amma kafin ta ɓoye nata, in kika lura, ai mu maza mu muke ɗaukan dukiyar mu mu sa mace a makaranta, mu ba ta jari, kuma daga bisani in ta ga cewa ta tsaya da kafanta, sai zama ko wata ne ya ƙare aka maka salari ko ba a maka salari ba, ita matarka ba za ta taimake ka ba, sai dai ta baka bashi. Kuma cewar dama za a haɗaka ne a taimaki cikin gida, a taimaka wa iyalai dan matsaloli cikin gida na yara, na wasu buƙatu da ake da shi, cefanen je ka yau je ka gobe, ya zama za ta taimake ka, sai ta ɓoye nata. Kai kana da biya da kafa, ita ta yi adashe ta sayi mota, ta yi adashe ta sayi gida, kai kuma kana nan kawai sai dai ka ciyo bashi a can, ka ciyo bashi a nan, kuma in ta baka bashin sai ta rubuta. Ni na ga wannan abun da mata kuke mana ba kwa kyauta a wannan.
To Malam Manu, na ɗaya, idan ta yi aikin na aka biya ta, kana da 'ya'ya, tana da 'ya'ya. Idan ta ba wa 'ya'yanta, ai kamar ta baka ne. Ba zai yi ta baka cash ɗin kuɗi ba, ko kuma ba zai yi ta baka motanta ba, saboda tana da 'ya'ya. Idan ta ba wa 'ya'yanta motan suka hau, ai kaman ka hau ne. Sannan idan ta siya 'ya'yanta sutura ko kuma ta biya musu kuɗin makaranta, ai kaman ta baka kuɗin ne ko? Kaga wannan ai ta taimake ka.
A'a, ni ina da ja. So jan da nake da shi shine mafiya yawancin mata za su tausayin mazajen su lokacin da ba su da shi. Lokacin da suke da wadata a cikin gida kuma, Alhaji ma ya ce kawo min kaza, ita ma tana ganin hajiya ne, sai ta yi gadara. In mun kaza, sai ta yi gadara.
Wannan
Kuma tana jin cewa ni ma na je office, to ita ma in ma'aikaciya ce ta je office. Idan ina ji da cewa ina jin alert, in zan ji ƙara, ita ma za ta ji ƙara. Har ya kai ga kuma lokacin da nake ganin cewa ni ma yau ina da gidana, sai ka faɗa ma iyalin naka bata ji ba, saboda tana tunanin cewa ita ma abin da kake da shi ita ma tana da shi. Kai wani lokacin ma abin da matar ka ta ajiye ko ta ɓoye ko ta wadatar wa kanta, kai baka da shi. To duk irin wannan abubuwan da ke kallo a wani ɓangaren ma, sai ga matar ma da ma baka bata jari ko baka sa ta a makaranta ba, domin ba za ta taimake ka ba. Duk abin da kake gani ya kamata a cikin gida, damuwa, ɗawainiya, wasu abubuwa da suke yankowa ma ba a san da su ba, ko rashin lafiya ne, sai a ce to mai gida, ina da kuɗi a account ina, ga aron ATM ina, zai ka cire 20,000, in an muku salary ka biya ni. Ba da tunanin cewa kai ka kai ta makaranta, kai ka biya mata kaza, kai ka mata kaza, in kasuwanci ne kai ka fara so mata tun daga abun ₦500, 1,000 ko 5,000, ta zama to ana ce mata hajiya wanci.
To daga bisani kuma in ka mata magana ma a cikin gida, sai daga ka wuce ta wuce ma, babu wani a dawo lafiya. In kana jin kanka kai wani abu ne, sai a ce ai wannan mafiya yawanci wannan matsalan mata da suke gani suna da sana'a ko suna aikin gwamnati ba sa tausayin mu maza. Shi za ki ga namiji kullum kullum namiji yana tafiya yana ta tunani ya zai dawo gida, ya zai koma gida, idan yana da wani damuwa ba za a taimake shi ba.
To kar ka manta fa, Malam Manu, a maganganun da ka yi, a cikin maganganunka akwai abin dubawa. Abin dubawa a nan shine yaya kuka gina rayuwarku da wannan matan ɗin. Tun asali ka bayyace mata samunka, wadatanka, gida za su sani. Ka san akwai mazan da idan yana da wadata to fa 'yan gida ba za su sani ba, sai dai 'yan waje. 'Yan gida ba za su san wadatanta ba. To babu ta yadda za a yi ta sha wahala ta yi samu kuɗinta, za ta biya wa 'ya'yanta buƙatu da komai, sai ta zo ta gaya maka samunta. Saboda idan ka san ta samu, a madadin ka sa ₦5, to za ka ja baya ne ka noƙe ka ce baka da shi, sai ka bar ta he ta cinye natan nan tas ya ƙare, sai ka dawo ku zauna. Kaga an jawo nakasu, an ja baya.
Ai abin da nake nuna miki shine abin da yawanci mata suke yi, sai dai kaga matar kawai ana bikin wance ta sayi las ɗin 40,000, ana bikin wance ta sayi a wannan ɗin dubu sittin.
To baka saya kenan, sai ta rufa ma asiri.
Amma matsalar cikin gida ba ta taimake ka ba. Bayan kuma ɗawainiya kai kake so wancan, ka so wancan, ka so wancan, hatta ko kayan suturar nata akan kai yake, kai zaka saya.
A'a, wannan ma taimako ne.
Amma ka zo wani layi sai da tattara dukiyar ku gaba ɗaya, sai da za ta yi takalmi na 60,000. Ta sayi anko ɗin dubu tamanin.
To Malam Manu, in tambaye ka, yanzu matarka ce fa sai ta fita da tsumma a jikinta. Mutane za su ce daga gani wannan matan wane ne, wannan rayuwan wahala kawai take sha, amma ta siya ta saka. In ba ta dubi wani ta ce ni na saya da kuɗi na ba, ba wanda ya san ita ta saya. Za a bar shi, eh, malam malam nan ya iya kula da gida, yana ƙoƙari, yana sayan sutura, suturan matar shi mai kyau da 'ya'yan shi, amma fa ba a san cewa wataƙila ma tun da ka aure ta baka siya mata gazal ba bare turmin zani, amma ta siya ta rufa maka. In ba ta faɗa wa wani ba, ba wanda ya sani.
Gaskiya a lamari na mata shine abin da ban yarda da shi ba. Idan mace ta samu dama, to ka kai ta makaranta, ka mata kaza duka, to ni ina tunanin cewar ba sai ka ce ma taimake ni ba.
A taimako kan mata fa suna yi da yawa.
Za ta taimake ka. A ce wai a siya mana kaza, in an yi salari na so shinkafa, ita kuma ta so magi, sai da so kaza. Amma wata sai ganta kawai ita kullum zubin adashi a Bolari, zubin adashi a Fantami, ina ina, duk salarin ta raba su a wata.
A babin cefane.
Sai a zo ƙofar gida ga mota mai tsada, sai a ce na Alhaji wane ne, sai ya zo sai ga ya tare a caɓa matarsa kuma ana hajiya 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 ta hau mota.
To in ta bashi ɗani ma yau, inda za ta bashi ɗani sai ta ji labari a unguwa ya ɗau Asabe ko Talatu.
Mota mai numfashi. A to ai wannan rage hanya ne.
A'a, babu wani rage hanya, ba wani rage hanya.
Rage hanya ne wannan, ne.
Gwamnati ita ta hau ta ebi ƴaƴanta ta je duk inda za ta je ta dawo ta shigar da motar ta yi parking.
Aka sani ko rage hanyar ma'aikata ne Ma'aikata ma Aishatu, menene muhimmancin aikin?
Shi kuma ya ta tafiya a mashin ɗinsa.
Duk da ga korafe korafen duk mun kawo su kuma kowa ya sani, ku mata kun sani, mu maza mun sani.
Haka ne. Alal haƙiƙa aikin mace ko sana'ar mace yana da matuƙar muhimmanci a rayuwar zamantakewan aure.
Kamar yaya?
Yawwa, abin da nake so. Na ɗaya, idan mace tana da abin yi, kai kanka gidanka ma ba zai yi lalace wanda a ce mace tana zaune kawai sai ka kawo mata ba. Duba da wata rana baka gidan, tana tare da 'ya'yanta, idan buƙata ya tashi za ta biya wa 'ya'yanta, ta saya ta saya wa 'ya'yanta su yi amfani da shi ba tare da ka sani ba. Kaga ta taimake ka kenan. Na biyu, idan magi ko kayan abincinka ya ƙare baka nan, kafin ka dawo zaka samu ta girka. To idan ba ta sana'an nan ko ba ta aiki, a ina za ta samu wannan kuɗin tari na ranan ɗin ta ajiye maka ka zo ka ci hankalinka a kwance? Kaga nan ma ta taimake ka. Sannan na uku, ko da wajen sutura, maza yanzu da dama a cikin maza 100%, 1% ne za a samu wanda a shekara zai siya matan shi turmin zani biyar a shekara. Mace kuma 'yar ado ne, mace 'yar kwalliya ce, mace 'yar gaye ce. Idan aka ce ka batta a shekara sau ɗaya kawai sai a sallah, wata a sallan ma ba za ta samu ba. To ta yaya za ta fita ta shiga cikin jama'a wajen biki? Amma idan tana sana'a ko kuma tana aiki, za ta ɗinka wa kanta kaya, za ta siya wa kanta hijabi, za ta siya wa kanta takalma. Duk inda ta shiga ba za a taɓa rena ta ba, an san ta shigo waje, daga ita har 'ya'yanta. Wani lokacin ma kai shekara 2 baka yi wa 'ya'yanka kayan sallah ba, amma ta yi musu, ta rufa saboda kar kowa ya sani, rufin asirinku. Kaga aikin mace ko sana'ar mace yana da muhimmanci a nan.
To a cire layin bashi, tunda dai kin faɗi wannan muhimmanci ne, mu cire layin bashi.
To.
Duk abin da ta yi nan wata kacokan a rubuce yake a littafi. Da ka zo magan kai loman tuwo ɗaya, sai a ce Alhaji na siya mana magi.
Ha to. Eh, to wannan Bisa ga A kasa akwai wani namiji
A na siya mana daddawa. An yi taimako amma an rubuta a takarda.
A'a.
Kana loma ɗaya ana gaya ma gidan wancan an karɓo magin 50.
Eh, matan ma kala kala ne.
Gidan wani an karɓo magin 30. Gidan wancan an karɓo a onga 30.
Matan ma kala kala ne.
An haɗa miya. Kafin a zo kuma ga an so gawayi ne ko kuma an karɓo aron kaza, an yi kaza, an haɗa wannan. A kuma sutura ɗin sai ka ji, ah, Alhaji, ai a ƙarshen wata gashi an yi salary ko kuma a an je an ci ribar kasuwa. Yana da kyau a je ɗan turmin nan da na siya ɗin nan a bayan nan fa da kaga na yi ta yin kwalliya na ta kaza. Dama fa ban gaya maka ba ne, ban biya ba. Kin ga an yi rawa, an kunce rawa. To kin ga irin wannan.
To amma ai ka san he kai dubi da kafin a ce maka an karɓo zani ƙarshen wata yayi, wataƙila da ta sayi zani biyar, ta ga alamun bara ka siyi ko ɗaya ba ne, sai ta liƙa maka ƙwaya ɗaya ta ce ka saya. Saboda me yasa? Saboda ita ma tana so ta ji a ranta, eh, mijin nata ne shi ya siya mata. Ka gane, mu mata akwai ɗabi'an da idan muka fiye yi wa kanmu abubuwa, mukan ga kaman bamu da amfani a wajen wannan mijin. Saboda duk rayuwar mu muke yi.
Na fahimce ki kaɗan, Malama Aishatu, wasu mata suna da tausayi, wasu maza suna da tausayi. Yanzu idan muka duba kuma, mafita shine haɗin kai tsakanin mata ɗin da matasa, da mata da maza, da kuma duka a cakuɗa yake cikin gida da waje, saurayi da budurwa ne, a'a, mata da miji ne. To abin da muke kira ko kuma mu dubi akan ƙarshe shine abin da za mu duba, ya za a yi a taimake ke ne, a yi taimakon juna. Yawwa, taimake.
Yadda kai bayani gaskiya haka ne. Mata ma kala-kala ne, kamar yadda na ce. Akwai matan da su har ga Allah abunsu bai rufe musu ido ba. Akwai matan da kuma fa, kamar yadda ka ce daddawa in ta siya sai ta mai lissafi, akwai da yawansu. Akwai kuma mijin da zaka ga ya wadata gidan shi da komai da komai, amma matan ba ta da godiyan Allah. Ba ta da godiyan Allah, ba za ta gode mishi ba, sannan kuma ba za ta sa nata a ciki ba. To kaga irin wa'annan matan su suke lalata wasu mata daga ciki. To duka ɓangaren matan akwai, ɓangaren mazan ma akwai. Amma shawaran da zan ba wa irin wa'annan matan da su yi haƙuri, mu taru mu gina. Idan aka ce an yi aure, ana nufin a taru a gina gida ne, a gina zuri'a, ya zama an girma. Kar ki ji baƙin cikin sa kuɗinki a ciki, kar ya ji baƙin cikin sa kuɗinsa a ciki. Sai ka ga gida ya haɗu, an yi balance, rayuwar ta yi daɗi.
To masha Allah, masu kallo da sauraro, anan za mu dasa aya. Kun saurari wannan maudu'i da muka kasance da abokiyar aiki Aisha Sale, ni kuma Suleiman Umar na jagoranci shirin a cikin shirin namu mai taken Mazan ko Mata.
Mata.
Ku kasance da mu a shiri na gaba domin jin abin da muke ɗauke da shi.